Kamar yadda nake jin jita-jita akan cutar COVID-19, ni na yarda da akwai ta. Wasu na cewa ko za a iya warkewa daga cutar COVID-19? Mafiya yawan mutanen da suka kamu da cutar COVID-19 sun warke kuma ta bar jikinsu. Idan kuna fama da matsanancin tari ko zazzaɓi ko shan wahala wajen yin numfashi, ku nemi taimakon jami'an lafiya ta hanyar kiran layukan karta kwana na hukumar NCDC. Waɗansu kan cewa waɗanda suka warke daga cutar COVID-19 bayan an killace su za su iya yaɗa wasu. Mutumin da aka sallama bayan killace shi baya daga cikin masu haɗarin yaɗa wannan cuta. Kafin a sallami wanda yake ɗauke da wannan cuta, sai an tabbatar da cewa an mashi gwaji har sau biyu, baya ɗauke da wannan cuta, ya warke. Cutar COVID-19 tana iya yaɗuwa ta hanyar cizon sauro? Har yanzu babu wani bayani da wata hujja da cutar take nuni da cewa za ta iya yaɗuwa ta hanyar cizon sauro. Cuta ce ta numfashi wacce ke iya yaɗuwa ta hanyar atishawa ko tari ko yawun wanda yake ɗauke da wannan cutar. Haɗin ruwan gishiri da matsatsin 'ya'yan itatuwa ko shafawa ko shan man kaɗai, shin yana iya maganin cutar COVID-19? Babu wata hujja da ta nuna shan ruwan gishiri ko matsatsin 'ya'yan itatuwa ko shafawa ko shan man kaɗai zai magance wannan cuta. Ko na'urorin busar da hannu suna da tasiri wajen kashe cutar COVID-19? Ba su da wani tasiri wajen kashe cutar COVID-19. Wanke hannayenku da sabulu da ruwa mai gudana aƙalla tsawon daƙiƙa 20, ko kuma ku tsaftace hannayenku da sinadarin goge hannu da ke ɗauke da sinadarin alcohol akai-akai. Mu bi dokokin gwamnati da shawarwarin hukumar NCDC. Zaman gida kare kai.